Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sitinaja, yanzu ko za mu ci gaba. Rike hannunta ya ce, "Baby, kin san wani abu?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. Abincin nan da kika bani da hannunki, na fi jin daɗin sa fiye da in ci da cokali. Murmushi ta yi ta ce, "Kai ya Anwar, da gaske fa? Amma na faɗa miki bana son wannan ya Anwar ɗin. In kika ƙara ce min, ni kaɗai na san abin da zan yi miki." Shiru ta bata ce komai ba, nan ya buɗe bakinsa ta sake saka masa abincin, haka ta ci gaba da feeding ɗin shi har ya ƙoshi. Nan ta yi tashi za ta tattara kayan, ya ce, "A'a baby, ki bar su, ki zo mu je bedroom ɗina ki ji wani abu." Bata fuska ta yi ta ce, "A'a, ni dai tafiya zan yi." Riƙo hannunta ya ce, "To sarkin tsoro, ni ba abin da zan yi miki. Ki zo mu je, magana kawai nake so mu yi." Ido ta zuba masa tana kallon sa, ganin haka yasa ya ce, "I promise Allah ba zan miki komai ba." Miƙewa ta yi ta bishi suka shiga, nan ta wuce toilet ɗin shi don ta wanke hannu. Bayan ta Anwar ya bi, nan ta wanke hannu, shi kuma ya wanke bakinsa. Tana gamawa fitowa ta yi, nan ya biyo bayanta, riƙo hannunta ya suka je bakin gado ya zaunar da ita, ya ɗaura ta saman cinyarsa ya ce, "Baby, kin cika tsoro da yawa, ya kamata ki rage tsoron nan." "To ai kai ne." Shiru ta yi bata yi da faɗa ba, ta tuno da ya hana ta kiransa da sunan yaya Anwar. Murmushi ya yi sannan ya buɗe bedside ɗin shi ya ɗauko key ɗin mota ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana bin key ɗin da kallo. Sai can ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Wannan fa?" "Key ɗin motar ki ne." "Mota ta kuma? Ai ba wannan bane key ɗin motar da Dad ya canza min ba. Ko ya canza min wata ne?" "Eh, ba naki bane, tun last 2 weeks da suka wuce Dad ya ban motar kin kawo miki, shine na canza miki. Na san kuma za ki so ta. Tana nan a parking space." "Ya Anwar, da gaske kake ka canza min mota?" "Eh mana, tana nan ash color, za ki ganta. Na san kina son color ash. Zo mu je ki ganta. Amma kafin nan rufe idanunki ki ga wani abu." Rufe idanunta ta yi, ya ce, "Kar fa ki buɗe." "To," ta ce a hankali. Hannunta ya kamo ya saka mata sarƙa ya ce, "To buɗe." Buɗewa ce ta kalli hannun, ganin cover ya sa ta yi saurin buɗewa, irin sarƙa ɗin da ya ba Azima ce, ita ma irin ta ya bata. Zaro ido ta yi ta ce, "Ya Anwar, wannan fa?" Kwantar da kanshi ya a saman kafaɗar ta ce, "Na hatina ne. Hakika kin sa ni farin ciki sosai, ko da na san kyauta ce daga Ubangiji kawai. Duk abin da zan baki ba zan taɓa biyan ki ba. Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya biya ki da gidan aljanna. Kin gama mun komai a rayuwata, Zainab." Dago kan shi yayi, ita ma ta dago kan ta kalle shi. Fuskar ta cike da jin tausayinsa ta ce, "Ya Anwar, ka daina gode min, domin kai ne kaɗai ka cancanci da ka mallake ni, ba waninka ba. Ni kaina da a ce wani ya fara sani na da ba zan taɓa yafewa kaina ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ina son ki sosai baby, ke ce rayuwata, don Allah ki taimaka min ki nuna min soyayya ko da kwatankwacin wadda nake yi miki ce, yadda zan yi farin ciki ko da a yanzu na rasa raina, na san kin taɓa sona ko da so ɗaya ne." Hannu ta ɗora a saman bakinsa ta ce, "Ka daina cewa haka ya Anwar, ina ƙaunar ka sosai, sannan zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata." Bakinta ta kai cikin nashi ta fara kissing ɗin shi, biye mata yayi suka shiga kissing ɗin juna. Sai da ta ga abin nashi yana neman wuce gona da iri sannan ta samu ta zame jikinta ta gudu fatanta. Da daddare da ta kwanta ba ta ji daɗi akan kwanan da zai koma wajen Azima ba. Daurewa kawai take yi tana dannar kanta don kar ta nuna gazawarta. Azima ko murna take sosai don ita kanta ba ƙaramin daurewa take yi ba take ɓoye kishinta. Sai dai ta sha kukanta ita kaɗai a duk lokacin da ta tuna yana tare da Zainab. In kuma ta ga abin yana neman ya dame ta ko shedan yana neman ya rinjaye ta, sai ta je ta ɗauro alwala ta zauna ta tunawa Alƙur'ani har ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Tana kwance cikin shirin bacci tana tunanin yadda za ta kwana ba Anwar bayan kwana biyun da ya saba mata da kwana a jikinsa. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta yi ya shafa fuskarta. Dagowa ce ta kalle shi tare da ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Hubby, baka kwanta ba?" Ke dai zan tambaya baby, tunanin me kike yi haka?" "Ba komai. Ko dai kina tunani akan kwanan da zaki ba da mijinki bane?" Kwalla ce ta cika mata ido, nan ta danne ta ce, "A'a, kawai dai bacci ne bai zo mun ba. Ke dai ki faɗa min gaskiya." "Ba komai, ki gaya min gaskiya kawai." Dukar da kanta ƙasa ta yi daidai saitin fuskarta ta ce, "Yana son ka sosai." Shi ma ya ce, "Kin tabbata baby na?" Ɗaga mashi kai ta yi, jan hancin ta yi ya ce, "Good, to yi bacci abinki."
Ka tafi kawai zan yi. A'a, sai kin yi bacci sannan zan tafi. Rintsa idanunta ta yi, nan ta janyo blanket ta rufa. Fek ya bata a kumatu, sannan ya miƙe ya kashe mata gloves ɗin ya fita. Buɗe idanunta ta yi, nan hawaye suka fara gangaro mata. Wani irin kishin Anwar ne ta ji yau ya bambanta da na kullum. Cikin ranta ta ce, yanzu yadda yake min haka ita ma zai je ya mata. Cikin sauri ta janye tunanin daga ranta tare da korar shedan, sannan ta yi addu'a ta koma ta kwanta. Ganin bacci bai ɗauke ta ba ya sa ta fara tasbihi, a haka har bacci ya awon gaba da ita. Azima ko sai da aka sake wani sabon amarcin sannan suka kwanta ita da angon nata. A haka Anwar ya kwana 2 ɗakin Azima, kullum Azima da zai tare suke shiga kicin suna girki. Ranar da Anwar zai dawo wajen ta ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba, don ga baki ɗaya ranar ji ta tana cikin walwala. Duk wanda ya ganta ya san tana cikin farin ciki. Shi kansa Anwar ɗin haka, ranar da girki ya dawo hannunta ba ƙaramar soyayya suke sha ba. Gaba ɗaya suna ƙoƙarin nuna wa junansu su tare da yunƙurin nuna wa yadda suka kewa junansu. Abin da ya ba a magana bayan wata 3. Zai ce zaune a main falo tana dannar waya. Fitowa Azima kenan daga faɗinta ta ganta, sai da ta je kicin ta ɗauko drink sannan ta dawo ta zauna kusa da ita. Sai lokacin zai ta ɗago ta kalle ta, ta ce, "Amarya, sannu da fitowa." "Haba anti Zai, ai ke ce ke da sannu, ke da kike ta hutawa abinki. Ke dai bari, ina nan ina ta fama da chat." Tsiyaye drinks ɗin ta yi a cup ta miƙa Zai ɗaya, ta ɗauki ɗaya. Karɓa Zai ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Na gode sosai amarya." "Ba komai anti Zai." Wayar Azima ce ta yi ringing, nan ta ɗauka, ganin namba ɗin hajiyarta ya sa ta yi murmushi ta ce, "Hajiya ce." "Allah sarki," cewa Zai. Picking Azima ta yi, nan suka gaisa da hajiyarta ta sa mata shagwaba. Zai tana jinta sai dai kawai ta yi murmushi ganin yadda ita ma take wa iyayenta shagwaba. Dagowa ta yi daga dannar wayar da take yi ta kalli Azima a hankali ta ce, "Ki gaishe min da hajiya." Murmushi ita ma Azima ta yi sannan ta ce, "Hajiya, anti Zai tana gaishe ki." Daga can ɓangaren hajiya Azima ta ce, "Allah sarki, ba ni ita ma mu gaisa." Cikin jin daɗi Azima ta miƙa wa Zai wayar ta ce, "Ga hajiya ta ce in baki ku gaisa." Zai bata musa ba, nan ta karɓi wayar ta yi sallama, daga can ɓangaren hajiya ta amsa mata. Dan zamowa ta yi daga saman kujerar ta gaishe da hajiyar cike da ladabi kamar tana kallonta. Daga can ɓangaren ta amsa mata tare da tambayar ta gida. "Alhamdulillah hajiya, masha Allah. Muna godiya Zainab. Na ji labarin ki a wajen Azima. Gaskiya na yi farin ciki sosai da kuka haɗe kawunan ku kuna zama lafiya, ba ku yi irin kishin jahilci ba. Hakika ba ƙaramin daɗi na ji ba da hakan ta faru. Ina fata dai babu abin da take yi miki wanda yake ɓata miki rai." Cike da ladabi Zainab ta ce, "Wallahi ba komai hajiya, lafiya lau muke zaune da juna." "To masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara haɗe kawunan ku baki ɗaya. Ku ci gaba da haƙuri da juna." "Ba komai hajiya, mun gode sosai, ni ma na gode, sai an jima." Zai miƙa wa Azima waya ta yi da take ta kallanta tana murmushi, don har cikin ranta ta ji daɗin yadda Zainab ta nuna ladabi wa mahaifiyarta. Zai ta ce, "Ki karɓi wayar mana, ana magana." Karɓa Azima ta yi ta ci gaba da waya da mahaifiyarta ta, inda hajiyarta ta yi ta yaba hankalin Zai. Sun daɗe suna waya sannan suka yi sallama da juna suka kashe wayar. Suna gama wayar Azima kallon Zai ta yi ta ce, "Gaskiya anti Zai kin yi, ba ni ba ma hatta hajiyata da bata taɓa ganin ki ba tana yaba kirkin ki." Murmushi Zai ta yi ta ce, "Kin ji ki da wata magana. Amma fa gaskiya hajiya tana da kirki, baki ga ma yadda take min magana ba. Tare da nasiha mu zauna lafiya. Wallahi anti Zai, da a ce haka kishiyoyi suke da ba kowace ce za ta samu matsala ba a zamantakewa. Domin auren mai mata ba zai taɓa zame maka damuwa ba." "Sosai ma kuwa, kai Azima kina son fasa min kai da yawa. Ke ma kin sani ke ce dai mai kirkin ba ni ba. Dan ni kaina kafin ki shigo hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba lokacin da ya Anwar zai aure. Saboda ban san irin macen da zai aura ba, amma tun da kika shigo na ga yanayinki sai na ji ko da mata biyu zai ƙaru bayan ke ba zan taɓa damuwa ba. Don halinki yayi." "Kai anti Zai, wato ramawa kike ƙoƙarin yi ko?" Dariya Zai ta yi ta ce, "No, gaskiya ce kawai nake faɗa." Shikenan dai, tunda dai haka kika ce." Miƙewa Zai ta yi ta ce, "Yanzu dai tashi mu je kicin dan na ga rana ta fara yi, kan mu yi daren girki." Ita ma Azima miƙewa ta yi ta ce, "Ai kam dai dan gara mu kammala da wuri zai fi mana sauƙi." Bayan sallar la'asar suna zaune a nan main falo ta ji dawowa Anwar. Kaɗan kaɗan ta kalli agogo, sai wajen ƙarfe 5 sannan ta ji tsayuwar motarsa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yin murmushi sannan ta tashi ta nufi part ɗin shi. Yana shigowa ya yi mamaki sosai da ya ga Zainab bata zo tarbarsa ba. Haka ya wuce part ɗin shi, yana shiga ko ina ƙamshi yake ta yi, murmushi ya yi sannan ya buɗe ƙofar bedroom ɗinsa, yana shiga ya ja ya tsaya yana bin ɗakin da kallo.
Sai jiya daga baya an zo a rungume shi, ajiya zuciya ya sauke, tana kwance a bayan shi a hankali kamar mai raɗa ta ce, "Ina maka maraba da zuwa, my hubby." Murmushi Anwar ya janyo ta gaban shi ya rungume, sannan ya ce, "Thanks baby, ya gidan?" "Lafiya lau, ina fatan ka da lafiya," ta faɗa tare da ɗagowa ta kalle shi. "Wow baby, wannan irin kyau haka, gaskiya kwalliyar nan ta yaƙe ni da yawa." Turo baki ta yi cikin shagwaba ta ce, "To ai kai ne tun ɗazuna ta jiran ka ka dawo ka gani ba ka dawo ba." "Afwan baby, wallahi muna kotu ne, muna wata shari'a. Ba mu daɗe da gamawa ba, kin san dai na fi kowa zumuɗin son dawowa ko dan in ga kwalliyar da aka rangada mu." Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Na san haka hubby, muna godiya sosai da yabawar da muke samu daga gare ka." Peck ya bata a goshi ya ce, "Kun wuce haka a guri na Hati," ya faɗa tare da kashe mata ido guda. Wani irin kallo ta jefa masa wanda yake neman ya zauta shi, ajiyar zuciya ya sauke tare da manna ta a jikinsa. Yar dariya zai ta yi, sannan ta samu ta zare jikinta ta ce, "Hubby, mu je ka yi wanka, ga ruwanka can na haɗa maka. Sannan ka zo ka yi lunch, don na san yanzu ka kwaso yunwa da yawa." "Kamar kokin sani Hati, amma fa ke za ki yi min wankan nan don wallahi na gaji." Shiru ta yi, nan ta tsaya ya cire kayan, ta raka shi har wajen toilet ya shiga, ta janyo masa ƙofar. Ta je ta buɗe wardrobe ta ɗauko mashi kaya ta feshe su da turarurruka, sannan ta ajiye masa a kan gado. Da ta ji yana shirin fitowa ta yi saurin fita ta wuce ɗakinta. Sai da ta tabbatar da ya shirya sannan ta dawo, lokacin yana tsaye yana fesa turare. Zuwa ta yi ta tsaya a gefensa tana murmushi ta ce, "Hubby fa kayi kyau sosai." Jiyowa ya kalle ta ya ce, "Ni fushi nake yi da ke tunda kika gudu kika bar ni." Rungume shi ta yi ta ce, "Please ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni. Idan ka yi fushi komai zai iya faruwa da ni." Dago kanta ya ce, "Baby, wasa nake miki, ba zan iya fushi da ke ba, don baki cancanci haka ba. Idan na yi fushi da ke in zauna da wato?" Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai ya Anwar, ni ma na san ba za ka iya fushi da ni ba. Mu je ka yi lunch sai in yi maka tausa don na san ka kwaso gajiya." "Ke dai bari baby, ai yau sai a slow wallahi." Hannunsa ta riƙe suka wuce falon shi suka zauna, nan ta yi serving ɗin shi da kanta, ta dinga bashi har sai da ya ƙoshi sannan ta ƙyale shi. Bayan sun gama zama ta yi saman three-seater, nan ya kwantar da kansa a saman cinyarta suna kallon fim tana shafa kansa. Can sai ta ce, "Ya Anwar, dan Allah yaushe zan je gida? Wallahi ina missing ɗin su mom sosai." Dagowa yayi ya kalle ta ya ce, "Gida kuma?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh mana, ka fa kusan wata 4 kenan, amma ban taɓa leƙa ko ina ba." "Kai baby, me zaki je ki yi a gidan? Ki bari sai kin cika wata 5 sai ki je." Tun kan ya rufe baki kwalla ta cika mata idanu. Dafe goshi ya ce, "Oh my God, kuka ke dai baya miki wahala wallahi." Da mamakinsa sai gani ya ta janye mashi kai daga saman cinyarta ta miƙe za ta bar wajen. Tashi yayi ya zauna tare da janyo ta saman cinyarsa ya ce, "Hati, ina za ki je?" Hawayen fuskarta ne suka gangaro. Baki ya kai cikin sauri ya lashe ce, "Please ki daina min asarar hawayen nan naki, in dai gida ne ki shirya, duk lokacin da ya miki sai in kai ki." Cikin jin daɗi ta rungume shi ta ce, "Na gode sosai hubby, yanzu ko gobe na shirya zaka kai ni?" Daga mata kai yayi yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Har gidan mami fa za mu je." Jan hancinta ya ce, "Sosai ma. Ai na gwammace in kai ki ko ina kike so da ki zubar min da waɗannan tsadaddun hawayen naki." Fadawa ta yi jikinsa tana murmushi ta ce, "Na gode sosai hubby, hakika ba ƙaramin farin ciki nake ba akan yadda kake faranta mu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya biya ka da gidan aljanna." Cikin jin daɗi da addu'ar ta ya ce, "Amin Hati, kuma Allah ya baku ‘ya'ya masu albarka." Miƙewa ta da gudu ta bar wajen tana murmushi cike da jin kunyan maganarsa. Dariya Anwar ya nan ya janyo laptop ɗin shi ya fara gudanar da aikinsa a ciki. Da daddare gin zuwa ɓangarensa ta yi, sai dai shi ya je nata ya same ta yana ta mata dariya, duk yadda ya so su je part ɗin shi ki ta yi, sai dai shi ma kawai ya kwana a nan ɗin. Washe gari ko da ta tashi da wuri ganin yana bacci yasa ta je ta haɗa masa breakfast, bayan ta gama ta jere a dining area. Sannan ta koma part ɗinta ta gyara falo, tana shiga bedroom ta gan shi a kwance yana ta baccinsa har lokacin. Murmushi ta yi ta isa bakin gadon ta zauna, a hankali ta kai bakinta saitin kunnensa ta ɗan hura masa iska. Matsawa ya ɗan yi kaɗan sannan ya janyo ta ta faɗo jikinsa ba tare da ya buɗe idanunsa ba. "Hubby, ka tashi ka shirya ka kai Latu wajen aikin ka fa. Yanzu fa ƙarfe 10 ta kusa." A hankali ya buɗe idanunsa ya ce, "Hati, bacci fa bai ishe ni ba." "To ka yi haƙuri sai ka dawo sai ka yi, tun da yau Friday na san da wuri za ku dawo wurin aiki. Ni fa kamar kan je nake ji." "A'a, please ka daure ka je. Taso ma mu je in haɗa maka ruwan wanka ka yi. Ke fa kin yi wankan ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a, idan ka yi sai in yi." Hararar ta yi cikin wasa ya ce, "Kina nufin ni kaɗai zan yi wankan?"
Turo bakinta ta yi ta ce, "To ai kaga kar ka yi latti, don na san ba bari na za ka yi ba." Ta faɗa tare da zare jikinta ta miƙe ta nufi toilet. Tashi ya shi ma nan ya ɗauki towel ɗin da ta ajiye masa ya ɗaura ya bi bayanta. A bathroom ɗin lokacin har ta gama haɗa masa ruwan wanka. A cikin bathroom ɗin ta fito, ya yi saurin riƙe hannunta ya ce, "Allah baki isa ba, ki zo ma mu yi wankan nan kawai." Babu yadda ta iya, haka ta haƙura ta cire kayanta suka yi wankan tare gudun kar ya latti. Suna gamawa suka fito, tsane jikinsu suka yi sannan suka fara shiri. Tsaye yana shafa lotion, inda ita kuma ta zauna saman stool a gaban mirror tana kwalliya. Yana gama shafawa gyara gashin kansa ya yi, sannan ya zauna daga gefen ta yana kallonta. Dagowa ce ta kalle shi tare da sakan masa murmushi, sannan ta ci gaba da shirinta. Tana gamawa ta miƙe ta je ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko gown red color ta saka a jikinta, sannan ta yafa mayafinta baki. Kallon Anwar ta yi da yake ta kallonta ta ce, "Hubby, ya dai?" Murmushi ya yi ya ce, "Kin yi kyau sosai, baby." Juya masa idanu ta yi ta ce, "Na gode sosai, my life. Bari in je in ɗauko maka kayanka." Nan ta wuce part ɗin shi ta ɗauko mashi shadda fara ta kawo masa ya saka, sannan ta fito dining. Ja masa kujera ta yi ya zauna, sannan ta ce, "Bari in kira Azima ta zo mu yi breakfast ɗin." Ok, wucewa ta yi ta nufi part ɗin Azima ta yi knocking, nan ta zo ta buɗe mata, ita ma ta ci gayunta gwanin ban sha'awa. Murmushi suka saka wa juna, sannan Azima ta ce, "Aunty Zee, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Azima, ya gida? Da fatan ke ma kin tashi lafiya." "Alhamdulillah. Ki shigo mana." "No, ki zo mu je mu yi breakfast, oga yana can yana jiran mu, kuma kin san ya kusan yin latti." Murmushi Azima ta yi ta ce, "To Aunty Zee, mu je." Fitowa suka yi suka nufi dining, sai da suka zauna sannan Azima ta gaishe shi ya amsa mata cike da kulawa da soyayya tare da tambayarta yadda ta tashi, ta ce alhamdulillah. Zee ce ta yi serving ɗinsu, nan suka fara breakfast ɗin. Anwar yana fara tashi ga baki ɗayansu suka kalle shi. Azima ce ta ce, "Ya daidai?" Kallon agogon da ke manna a tsintsiyar hannunsa ya yi sannan ya ce, "Wallahi I'm okay, na ƙoshi. Na gama kamar na kusa na yi latti, bari kawai in tafi." Zee kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ba ka yi breakfast sosai ba. Ko in saka maka a kula?" "No, ki bar shi kawai, don ko na je ɗin ma ban da lokacin ci, kuma ba zan daɗe ba zan dawo." Miƙewa ta yi tare da kallon Azima ta ce, "Bari ya raka shi." Murmushi Azima ta yi ta ce, "Ok," sannan ta miƙe tana kallon Anwar. Ta ce, "Sweetheart, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Zagayewa ya inda take zaune ya bata peck a kumatu ya ce, "Allah ya sa dear," sannan ya bi bayan Zainab da ta yi gaba tana jiran su. Suna shiga part ɗin shi rungume ta yi ya ce, "Baby, kamar kan je aikin nan haka nake ji wallahi." Zame jikinta ta yi ta ce, "A hubby, ka je, bari in ɗauko maka briefcase ɗinka, ka ga fa kana niyyar yin latti." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To shikenan, tunda kin ce haka." Murmushi ta yi ta raka shi, ya ɗauki key ɗin mota da wayarsa sannan ya fita. Suna riƙe da hannun juna suka fito, sai da ta raka shi har wajen ƙofar main falo ɗin sannan ya ce ta koma haka nan. Da risinawa ta yi ta miƙa masa briefcase ɗin ta ce, "Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya maido mana da kai gida lafiya. Ya baka duk wani halaliya da kake nema, ya kare mana kai daga haram, sannan ya sada ka da alkhairin da suke tattare da aikin." Cikin jin daɗin addu'ar ta ya rungumo ta jikinsa tare da cewa, "Amin ya rabbil alamin. Gaskiya na ji daɗin addu'an nan taki, na gode sosai. Allah ya bar min ke mai hati." Janye jikinta ta yi tana murmushi ta ce, "Ka tafiya Anwar, kakka yi latti." Janyo ta yayi ya bata peck a kumatu da goshinta sannan ya sake ta ya ce, "Sai na dawo." "Okay, a da lafiya." Sai da ta ga ya shiga mota sannan ta juya ta dawo ta samu Azima zaune a dining tana breakfast. Zama Zee ta yi ita ma ta ci gaba da cin nata. Bayan sun gama suka gyara ko ina sannan suka ɗauko shinkafar da Zee ta jiƙa tun daren jiya suka yi blending ɗinta suka saka yi sannan suka fara shirin yin miya kafin kullum masa ya tashi. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai da ci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.